Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mata, ku yi haƙuri, ku saisaita tunaninku, ku tsaya cikin alƙibla. Magana ƙara aure, magana ƙara aure abu ne na ibada, sannan kuma Allah ne ya hace a yi haka. Hikimarsa kuma da ya ce a yi haka, ni ban isa in bincike ba, ke biki saki bincike ba. Hikimar Ubangiji yawa gare ta, ba ta da iyaka. A zahirance muna ganin hikimar, a addinance muna ganin hikimar. Idan hikimarka ta hango, ka tsaya haka, kai hamdala ga Allah. Idan hikimarki bata hango na cewa namiji ya ƙara aure fiye da mace ɗaya ba ko biyu in yana da hali, to tsaya kan kwakwalwarki ta tsaya ke in biki gano hikimar ba. Amma yanzu yaro ko ɗan shekara 10 ne, yarinya ko 'yan shekara 10 ne, a irin halin da muke ciki, ya kamata mutum ya gano hikimar da Allah Subhanahu Wata'ala ya hallanta ma namiji, ya faranta masa cewa ya ƙara aure idan yana da hali fiye da ɗaya. San kanku ya yi yawa, abin bai zo kanki ba ne. Idan abin ya zo kanki, a lokacin za ki gane hikimar cewa eh, lallai ya kamata namiji ya ƙara aure. Idan ya zo kanki a ran nan, za ki tabbatar da cewa eh, ya kamata a ce na samu wanda ya aure ni ya rufa min asiri. Amma lokacin da bai zo kanki ba, hayaƙi na tashi a kanki, ba kya gano hikimomin, ba kya gano dabarorin, ko kuma kin gane wani son kai ne irin namu ya zamanto muna kau da wannan domin biyan bukatanmu. Ni na yi imani har ga Allah, babu wata 'ya mace uwa wadda take da 'ya'ya mata guda biyar zuwa shida a gidanta wanda sun isa aure, kai ba ma biyar zuwa shida ba, biyu ko ɗaya, wani mai mata ya zo, yana da mata, ya zo yana son wannan 'yar tata ya aura, ta ce ba za ta bashi ba saboda yana da mata. To ke kina so a auri taki, amma ba kya so a kawo wata. Da wannan ƙazamin tunanin na jahiliya da wasu matan suke yi, wai da mijinsu ya je ya aure ya kawo ta zauna su haihu, idan ita ba ta haihuwa, wai gara ya tafi waje ya je ya sami matan banza ya sami yara. Shi ɗan adam kullum ƙa'ida ce ta manzo Allah sallama, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Za ki so a ce ke ce za ki sanadiyar da za ki sa wata ta yi aikin banza har ta samu ɗan banza? Ke za ki so haka? Wannan ita ce kuwa ta islamiyya da aka yi mana, shine training da aka yi mana akan abin da ya shafi kuwa da 'yan uwantaka. Kar ki zamanto haka 'yar uwa, ki zamanto mai sauƙin lamari, ki zamanto mai ɗaukar ƙaddara da gane hikimomin Ubangiji a ban ƙasa, sai ki zauna lafiya. Yanzu a ƙasashen duniya akwai wasu ƙasashe na nan yanzu haka waɗanda kaɗan daga cikin ƙasashen nan akwai wanda muke mu'amala da su abin da ya shafi harkar jarida. Wallahi yanzu doka aka sassa a wasu ƙasashe yanzu haka na kan cewa ya zama wajibi mutum in yana da aure, yana da mace ɗaya, ya ƙara aure inda yana da hali. Doka ce aka sa wajibi sai ka ƙara, saboda a rage quantity da adadi na mata wanda suke a ƙasa wanda ba su da aure. Ma'arufai ne yanzu, ku kun san duk abin da yake faruwa a duniya, kun san irin rashe-rashe da abin da ake samu na mazaje. Idan ya zamanto aka ce zawarawa da 'yan mata sun yi yawa a cikin al'umma kuma babu masu ɗaukar nauyinsu ko kuma aurensu, fasadi ne da ɓarna zai ta'assasa. Shi kuma ɓarna da fasadi idan ya tunkaro ƙasa ko ya tunkaro gari, ba a daƙile shi ba, an ɗauki mataki, to zai zo ne ya shafi dukkan wanda suke cikin wannan ƙasa, ya shafi wannan al'umma. Bala'o'a da sauransu za su yi ta haɓaka a cikin wannan ƙasa. Ta yaya za a rage adadin mata, 'yan mata da zawarawa da muke da su? Ta hanyar aure. Ba ko muna cewa ba ne ba ka da hali, ba ka da yadda za ka yi.
Ka je ka matsa ma kanka ka ce dan an ce a ƙara aure ka ce sai ka ƙara aure. Dubawa kake ka ga ina ne kake makala makalarka, ina ne kake buge-bugenka, sannan iyalanka na gida ya suke, sannan kake da dama ka ƙara aure. Kamar yadda muka sha faɗa, malamai sun fitar da abin wanda zai zamanto wajibi ne akan shi ya ƙara aure. Akwai wanda sunna ne ya ƙara aure, akwai wanda mustahabi ne ya ƙara aure, akwai wanda ma malamai suka ce haramun ne ya ƙara. In ma aka ce ya ce zai ƙara, bulala ya kamata a haɗa shi da shi. Wannan shine abin da muke bayani a kai. Saboda haka kakki ɓarnan imaninki, karki ɓarnan dukiyarki, ki je a raba ki da dukiya, a raba ki da imani. Ku je wajen wasu da ake kira wai malamai, za su yi muku wani abu wanda za a zo a yi wai ba za a yi miki kishiya ba. Yar uwa, kin yaudari kanki, kin ɓata ma kanki lokaci. Ƙaddarar Ubangiji tana nan. Ki ku gama kulumbotan naku kuma ya karye kuma ya ƙara auren. Sannan in baki sa'a ba, ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya. Abin da kika yi ma wata mugun nufi ya koma kanki. Wani abin da muke gaya muku kenan. A kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba, kowa ya san abubuwan da suke faruwa a garin Katsina, a garin kaza, a garin kaza, ƙauyuka kaza. To bari in dawo nan inda nake na yau Kaduna. A kwanakin baya akwai gari ɗaya da aka je aka kai hari, sai da aka kashe magidan, sai da aka kashe mutane guda 51. 51. Da aka duba aka yi ittifaki, mutanen nan da aka kashe mutum biyu ne wanda ba su da mata, mutum 49 gaba ɗaya suna da mata. Idan muka tsaya a wannan garin kaɗai, a wannan garin aka ce mutum 49, akwai mai mace ɗaya, akwai mai mace biyu, akwai mai mace uku, akwai mai mace huɗu. A je a ƙirga adadin matan da suka bari, sannan suna da 'ya'ya a nan kaɗai. Me kuke ganin an samu? Sai ya zamanto an ce ba a ƙara aure kaza saboda ke isasshiya ce, ke kin zo kin zauna ba mai shiga gidanki, ke kura ce daga ke sai 'ya'yanki. Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Ba a ce wai kai baka da ƙarfi baka da sarari ka je, ina ƙara jaddadawa, a'a, ba haka muka ce ba. Kana da hali, kana da zarafi, kana da lafiya ta yadda za ka ƙara, to ka ji tsoron Allah ka ƙara domin mu rage adadin da muke da su a cikin society ɗinmu na mata wanda ya yi yawa. In dai har Allah ya baka dama, ya baka zarafi, to ka ƙara. Ke kuma wannan ƙuduri mugun nafi da yake da shi a cikin zuciyarki na cewa wai ba za a ƙara ba, ko da ke ko ba ke za a ƙara. Lokaci idan ya yi, Allah ya cika ƙaddararsa da ikonsa, za a ƙara. To saboda haka ke ma za ki haihu kuma kina da 'ya'ya a gabanki, sai ki bar su, kar ki sake ki aurar da su sai wanda bai da aure. Kuma na yi imani duk mai takki, duk ƙiyayyarki da rashin ƙara aure, idan aka zo za a auri yarki, ba za ki ce to malam in ka aure ta ba za ka yi mata kishiya ba, baki isa ba, domin ba hurumin ki ba ne, ba ki da wannan hurumin. Zai ƙaro mata uku ma, ke ma kuma a dawo kanki. Wannan shine ina ba ku shawara, ku cire wannan a zuciyarku, ku nemi yarda Allah, ku yi mazajen ku biyayya, ku yi musu da'a, ku sa su akan hanya ta gari. Abin da yake mai kyau ku nusutar da su, abin da yake mara kyau ku kautar da su, ku tsare musu mutuncinsu da 'ya'yansu da dukiyarsu, a tsare musu amanarsu. Za ki samu zaman lafiya, za ki samu ɗaukaka a wajen Allah. Wannan shine kishi halitta ne. Idan an miki za ki ji ba daɗi, amma sai ki kaddara cewa kaddara ce ta Allah, kuma haka Allah ya tsara kuma ya halatta mishi. Sai ki ƙoƙari ki jajirce ta yadda za ki ƙara kulawa da mijinki. Wannan kuma wani abu ne na zuciya tana ɗamfaru da wanda yake kyautata mata. In mata uku zai ƙaro, in ke kaɗai ce kika yi imani da Allah kuma kina kyautatawa, shi namiji na sha gaya muku haka yake. Duk inda ba ma namiji ba, duk wani abin halitta, ba ma mutum ba, duk abin halitta, duk mutumin da yake kyautata ma mutum, duk abin da ake kyautata mawa, ko ƙadangare kake kyautata mawa, idan ka ci abinci ka zuba, ƙadangaru su zo su ci. Kullum sai ka ƙadangarun nan sun zo gurin nan saboda kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a da ake musu. Wannan shine namiji gogoriya ake, zage damtse ake a shaɗan mara, kowace ta iya abin da za ta yi a kan mijinta.
Shi kuma ya zamanto mai tsoron Allah, mai adalci. Wannan shine illa iyaka. Mata, a rage kishi. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya aurar da matanmu, Allah ya aurar da zawarawanmu, Allah ya aurar da 'yan matanmu, Allah ya mana albarka duk inda muke, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya da gwamammiya. Ina muku fatan alkhairi. Ma assalam.